Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 15 cikin wata na tara, watan Satumba, shekara 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin nan da ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabi da aka bamu a yau yana cewa tsarin Allah tsari ne na zamantakewa. Tsarin Allah tsari ne na zamantakewa. Inda aka bamu karatu a wannan rana yana daga Maimaitawar Shari'a Sura 18 aya 9 zuwa 3. Maimaitawar Shari'a Sura 18 daga aya 9 har zuwa 13. Sa'ad da kuka shiga ƙasar da Ubangiji Allah ke baku, to kada ku shiga kwaikwayon ayyuka na banƙyama waɗanda wannan al'ummai suka yi. Kada a tarar da wani daga cikinku wanda zai sa ‘yarsu ko ɗansu ya wuce tsakiyar wuta, ko mai duba, ko mai maita, ko mai bayyana gaibi, ko mai shiriri, ko boka, ko mabiya, ko maye, ko mai sha'ani da matattu. Ubangiji yana kyamar mai yin waɗannan abubuwa. Saboda wannan ayyuka masu ban kyama, shi ya sa Ubangiji Allahnku ke korar waɗannan al'ummai a gabanku. Sai ku zama marasa aibu a gaban Ubangiji Allahnku. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa a wannan safiya. Nasi kuma na daga Farawa Sura 2 aya 13, 5, ku gafarce ni. Farawa Sura 2 aya 15 ita ce nasi. Ubangiji Allah ya ɗauki mutumin ya zaunar da shi cikin gonar Aidan, ya noma ta, ya kiyaye ta. Farawa Sura 2 aya 15, Ubangiji Allah ya ɗauki mutum ya zaunar da shi cikin gonar Aidan, ya noma ta, ya kiyaye ta. Bari Ubangiji Allah ya bishe mu cikin sakonsa a yau. Bari mu ji fassarar wannan saƙon. Kaunataccen Ubangiji, shi Ubangiji Allah mai girma shi ne babban mai kiyayewa na komi da komi. Tun daga Farawa inda muka yi karatu, za mu ga cewa, inda muka yi karatun nasi kenan, za mu ga cewa Ubangiji Allah ya umurci Adamu domin ya tabbatar cewa ya lura da wannan kyakkyawar lambu da ya shirya ya ba wa Adamu. Ya kuma tabbatar cewa Adamu ba zai bar wannan lambun ta ɓace ba ko kuma ta gurɓuta, kamar yadda muka ga daga nasi. Kaunataccen Ubangiji, akwai hanyoyi da yawa wanda muke kawo gurɓutawa cikin ƙasa, wato ɓata ƙasa, kuma da sauran kyaututtuka irin waɗanda Ubangiji ya bamu domin mu mora. Kaunataccen Ubangiji, ɗaya daga cikin abubuwan da zai gurɓata ƙasa zai iya zamanto zunubi ne. Zunubi kuma na nan iri-iri, amma musamman zunubi na bautar gumaka da kuma haɗaya da mutane, wato zub da jinin mutane. Kaunataccen Ubangiji, inda muka samu nasi a Farawa Sura 2 aya 15, Farawa Sura 2 aya 15, a yau ɗin nan za mu ga cewa Ubangiji Allah ya nuna mana yadda a sananin yake so a zamanto ana zaman kiyayewa na ko kuma kiyayewa Da kuma lura da dukkan wani abin da ya halitta. Mu tuna cewa Ubangiji yana mai da hankali, yana kulawa ga duk wani halittarsa. A cikin inda muka yi karatu a yau a Maimaitawar Shari'a, inda muka yi karatu, Ubangiji Allah ya shimfiɗa mana abin da yake so zaɓaɓɓunsa su guje su. Wato ya ba da ka'idodi da umarninsa a kan menene za a yi, menene kuma ba za a yi ba. Domin me? Domin yana buƙata ya ga cewa wannan ƙasa da ya halitta ta ci gaba, tana nan tana bayyana, wato ta zama ƙasa mai madara da zuma, ƙasa mai albarka na har abada. Idan muka duba a darasi guda daga inda muka yi karatun, wato Maimaitawar Shari'a Sura 18 aya 9, Maimaitawar Shari'a Sura 18, idan muka dubi aya 9, Ubangiji Allah ya ce, sa'ilin da kuka shigo ƙasar da Ubangiji Allah ya ba ku, za ku tabbatar ba ku koyi halayen kyama na irin mutanen da kuka samu a gurin ba. Kaunataccen Ubangiji, bautar gumaka shine zunubi mafi tsanani da za a yi ga Allah Ubangiji. Idan muka duba a Fitowa, littafin Fitowa Sura 20 aya 3, Fitowa Sura 20 aya 3, ya ce kada a kasance da wasu alloli sai dai Ubangiji. Wato Ubangiji a cikin dokoki da ya ba mu ya ce kada mu mai da hankalinmu ga wayansu alloli, shi kaɗai ne zai zama Allahnmu. Kaunataccen Ubangiji, sa'ilin da Adamu ya ƙudura domin ya yi biyayya ga Iblis maimakon biyayya ga Ubangiji, to wannan ya nuna cewa Adamu ya zaɓi wani Allah, wato alloli kenan, domin kansa. Mutane da yawa suna ga kamar bautar gumaka shine a ajiye wani gunki a gaba a kuma bauta masa, ko a rusuna a gaban wannan gunki ana masa yabo, ana masa sujada. Babu, ba haka ba ne. Za a ga cewa yau akwai masu bautar gumaka cikin ikkilisiyoyi. Abin nufi shine mutane wanda sun zaɓi su bi Iblis maimako su bi Ubangiji. Duk wani abin da zai saɓa wa Ubangiji da muke yi, ya zamanto mun zama masu bautan gumaka. Kaunataccen Ubangiji, lalle ne za a ga ma irin wayannan mutane za su iya je duk wani shiri ko bita ko hidima da ake yi a ikkilisiya, suna nan suna gurin. Amma abin da Ubangiji Allah yake so su yi, wannan ba a yi ba. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba littafin Ezekiel Sura 33 aya 31, Ezekiel Sura 33 aya 31, za mu ga yana gaya mana cewa za su zo gare ku kamar yadda mutanen suka zo, za su zo kuma su zauna a madadin mutanena, haka kuma za su ji kalmana, amma ba za su cikata wannan kalma ba. Gama da baki ne kawai suke nuna ƙauna, amma zuciyarsu yana bi ga irin kwaɗayi da kewa da suke. Wato abin nufi, abin da muka ga Ezekiel 33 aya 31, Ezekiel 33 aya 31 da muka karanta yanzu shine lalle mutane akan je ikkilisiya ko haikali a ji kalman Ubangiji, amma ba za a yi biyayya da shi ba. Sannan kuma ba za a mai da hankali ga Ubangiji domin a bi umarninsa ba. Bari Ubangiji Allah ya nuna mana jinkai, ya dawo da hankalinmu domin mu koma gurinsa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, ta dalilin Rashin biyayya ga kalmar Allah, za mu ga cewa ana kawo zunubi cikin ƙasa, wato ana ɓata ƙasa, ana gurɓuta ƙasa kenan. Domin zunubi da ake yin nan yana kawo la'ana, kuma irin wannan la'ana yana kasancewa har ga zuriya, ga tsara da suke gaba. Kaunataccen Ubangiji, wannan za mu ga shine misalin abin da ya faru da Adamu. Adamu da Hawwa'u ne suka yi zunubi, amma wannan zunubi ya shafi duk wani ɗan adam da aka haifa a yau, shi yasa ake ce da mu ‘ya'yan Adam. Idan muka duba cikin Farawa Sura 3 aya 17, Farawa Sura 3 aya 17, Ubangiji yana magana da Adamu a sa'alin da Adamu da Hawwa'u suka yi rashin biyayya ga dokan Ubangiji. Haka nan Ubangiji ya ci gaba ya ce za a la'anta ƙasa saboda kai, da wahala za a ci daga cikin ƙasa. Za mu ga cewa an la'anta ƙasa bisa ga zunubin Adamu da Hawwa'u. Kaunataccen Ubangiji, idan muna so mu kiyaye wannan ƙasa da Ubangiji ya ba mu domin mu mori zama a ciki, to dole ne mu yi biyayya da kalmarsa, mu kuma yi rayuwa bisa kalmarsa. Kaunataccen Ubangiji, idan muka yi haka, za mu ga cewa ƙasarmu za ta samu kiyayewa daga duk wani mugun abu, kuma hakan nan ƙasan za ta ba da ‘ya'ya, wato za ta ba da moriya domin mu mu more ta. Za mu ga wannan a cikin Maimaitawar Shari'a Sura 28 aya 1 zuwa 13. Mu karanta Maimaitawar Shari'a Sura 28 daga aya 1 zuwa 13, mu karanta shi. Kaunataccen Ubangiji, ina ƙarfafa kaunatacce mai sauraro a ba da rayuwa ga Yesu Kristi a wannan rana, musamman ga waɗanda ba su ba da rayuwa ba, musamman ga waɗanda sun karɓi Yesu, amma kamar yadda aka faɗa ba a biyayya da umarnin Ubangiji ba. Bari a fara rayuwa bisa ga kalmar Ubangiji daga yanzu a cikin sunan Yesu Kristi. Inda aka ja hankalinmu, wato makaɗaicin aiki da aka ba mu a yau, shine mu bincika mu gani idan akwai inda muka gurɓata, wato cikin rayuwarmu ko cikin ƙasa inda muka ɓata ko muka saɓa wa Ubangiji, to bari mu yi tuba, mu yi kira ga Allah domin ya gafarta mana. Gama yanzu lokaci ne na zarafin moriyar sabuwar rayuwa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu wannan. Kaunataccen Ubangiji, makaɗaicin aiki ya ce mu bincika mu gani duk inda muka gurɓatar da ƙasa ko kuma cikin rayuwarmu, mu tuba mu roki Ubangiji domin ya gafarta mana. Gama zarafi ya zo domin sabuntaka. Kaunataccen Ubangiji, mu karanta Ayyukan Manzanni Sura 3 aya 19. Ayyukan Manzanni Sura 3 aya 19, inda yana magana, Allah na magana domin mutum, yana cewa sai ku tuba ku juyo domin a shafe zunubanku, Ubangiji kuma ya wartsakar da ku. Wato, za mu ga cewa Bitrus ne a nan yake magana da jama'ar Ubangiji. Bari wannan ya zama gurbinmu a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Karatun bishara cikin shekara, muna cin gaba da Luka Sura 17 da kuma Luka Sura 18. Karatun bishara cikin shekara, Luka Sura 17 da kuma Luka Sura 18. Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya ba mu zarafi mu ji fasarar kalmarsa a kan jawabi da ta ce tsarin Allah tsari ne na zamantakewa, na zamantakewa.
Bari wannan ranar ya zama mai albarka, mai wadata, a more ta. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasarar. Wassalam.